Party ko kuma dinner. Kun ga iyaye, party ko dinner na farko yana lalata aure. Shi kanshi albarkan auren an gama kwashe shi. Sannan yana lalata 'yan matanmu da ba su yi auren ba. Ba don komai kuka ji na ce yana kwashe albarkan aure ba kuma yana ɓata 'yan matanmu da ba su yi auren ba. Wata 'ya macen a sanadiyar wannan fatin ko dinner, a wannan sanadiyan take lalacewa, ko ta zama mashayiya ko kuma ta zama 'yar iska. Ita ce ba ta nan, ba ta can, ba ta wannan unguwar, ba ta wannan hotel ɗin. Sannan dalilin da isa na ce yana kwashe albarkan aure ba komai bane sai dan tun a sunna babu party, walima ce, shi ma ba maza, an tattara mata iya cikin gida, an ɗan yi kiɗan ƙoƙo, shi kenan ya tashi. Amma yanzu sai ka ga wai amarya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amaryan da ya kamata a ce fuskanta a rufe ike, mijinta ne kawai zai ganta in an kai ta ɗakin ta, wai ita ne zaka gani da matsatsar riga, an ɗaura gwaggwaro, an ci lashes, an yi fixing, an damɓara foundation, an sa su concealer, har da raftar ma in akwai an saka. An zo an fito cikin maza, cikin maza, for God's sake, amare da aka sani da kunya, a gaban surukanki, a gaban abokan mijinki, a gaban naki iyayen, ki zauna ki ta tiƙar rawa, kina bankare ƙirji, abokan mijinki na gani. Kar ki manta fa, an riga an ɗaura auren fa, an riga an ɗaura. Wa'annan tambaɗe-tambaɗen da aka ringa yi, an riga an gama kwashe albarkan aure. Shi yasa zaka ga aure bai fin wata 3 zaka ji an fara samun matsala. Wata ma tun a shekarun ranar da aka kai ta za a fara samun matsala, ko kuma a yayi ƙarfi da yawa, shine zaka ji cewar an kai wata 6, yanzu nan za a sako maka yarinya ta zama ƙaramin bazawara. Ba don komai ba sai don cewa tun farko ba a nemi albarkan auren ta inda ya kamata ba. Sannan su kuma 'ya'ya mata, ya kamata a ƙara sa ido akan 'ya'ya mata. Sabida me? Yanzu sai yarinya mace ta ce za ta je ta gurin biki, ko kuma ƙawa ta zo ta kawo cingan ɗin munafinci ba ID, za ta zo ta kawo, ai an gayyace su ne biki, wa mutu wa iraya. Yarinyan ki ta shirya jejeje, maybe har ta ɗan sa hafsun nan ta da ɗan doguwar riganta za ta fita, ko kuma an ɗauko babban mayafi an yafa. Fuskan nan ba kwalliya fa za ta fice. Amma idan da a ce uwa za ta ɗaga ƙasar rigar nan nata ta gani, ƙananan kaya ne wanda kwata-kwata ma bai dace da inda ta ce za ta nufa ba. Akwai lokacin da muka taɓa wani meeting a wani hotel da daddare, wajajen sallan mangariba zuwa isha. Sai 9 muka tashi, mun tashi za mu fito. Matan da na gani ƙanana ne, ba su fi 'yan 16, 17 ba. Su biyu, ɗaya sai wani iya yi take da feleke, in ka ganta kamar muciya da zani. Wai ita ma ta zo iskanci wata. Kuma wa'annan 'ya'yan in ka bibiya, su mun buƙumu ne a gida, suna nuna cewar su na Allah ne, yayin da a waje kuma ba haka ba ne ba. A gida sun yaudari iyayen sun fito. Wata ma mai biyan ka bibiya, makarantar nan ce irin ta mangariba zuwa ƙarfe 9n dare. Ta taho nan za ta yi tambaɗar ta ta koma gida. Me namiji zai baki? Me zai ruɗe ki da ba za ki iya ajiye mutuncinki ba har sai kin je gidan aurenki? Za ki zo ki rabar da shi a gari. Gari banza. Mutumin da bai isa ba, mutumin da kake ganin ma ƙaryansa izo ya taɓa ka, wai shine zai zo ya buɗe in between cinyanki ya shiga, kuma wai ya tashi ya ɗauko wani petty kuɗinsa ya baki. Me zai miki? Ba abin da zai miki, kin riga kin zubar da darajanki. Kuma wai fa dan kin haɗu da namiji yau, ko ɗan Dangote ne kika haɗu da shi, wallahi ƙaryanki ki ce za ki riƙe shi ram, sai dai inda asiri za ki haɗa. Amma yana cin ya samu wata. Yau idan ya yi amfani da ke, gobe zai yi da watanki. Idan da a ce 'yan matan nan za ku kula, ku yi hankali, ku zama masu basira da ilimi, kamata idan namijin da zai ɗauke ku ya ce zai kai ku hotel, tambayan farko dole ki cire kunya. Hotel za ka kai ni? Eh, hotel zan kai ki. To nawa za ka biya ni? Idan in ce miki 10,000 zai biya ki ko 5,000, to in dai ba wai handama ce da ke ba, in matsi ne isa ki wannan harƙallar, ki ce masa to 5,000 duk wata so nawa zai na neman ki.
Idan kika ji so nawa zai neme ki, ya ke yar uwa, sai ki haɗa lissafin wannan kuɗi in kin shiga gida. Muddin zai kai na sadakin ki, ki manta da lefe, don ubansa dolensa in miki lefe a gida. In har kin shiga gidansa, ba zai baki da kaya kala ɗaya ba. Kuma kake ƙaryan ke sai an miki royal, Italian, Chinese, waye waye, a'a. Da tabarman ki yau aka kai ki faƙat. In dai har zai kai na sadaki, to ci ne masa ya haɗa kuɗin nan ya kawo a kuɗin sadaki ya aure ki, in da gaske ne yana son ki. To daga haka zaki gane waye na gasken, waye na ƙarya. In ba zai iya ba, zai tafi. In kuma da gasken son ki ike auren ki zai har ya shigo miki da wannan zalamar, ya ga ba zai iya haƙuri ba, to zai iya haƙura ya lissafa na wata nawa za ku haɗu, ya kawo kuɗin azin sadakin ki a bashi ke a matarsa. Hankalinki kwance, hankalinsa kwance. Amma yau kin fita kin je kin dawo, an jima kin fita kin je kin dawo. Wata ma tsabar lalacewa fa, da ranar aurenta a kanta wai za ta fita ta je ta haɗu da wani saurayin a waje. An sa miki ranar aure, me na fita? Gwara ki yi haƙuri a yi auren, ki je gidan kuma me kwayi. In kun ga dama ku yawo tsirara, bai dame ni ba. Amma sai ka ga wai ta fita. Wata ma, wani case da na ji ma kwanaki, wai auren ta saura sati guda, a group ɗin da nake take ce mana wai ta yi ciki. Abin ya ɗaure min kai, ya ban mamaki, ta ya za ta yi ciki auren ta saura sati 2? Wai sai ca ta yi ita saurayin ne ihilace ta, waye da waye, ta zo su haɗu. Tun farko ta tura masa nude pictures ɗinta ba kaya, so sai ike threatening ɗinta da wa'annan fotunan. Kuma inda ta manta, in ma karya take, ta ce ba su taɓa, bai taɓa zuwa gidansu ba, to ta yaya zai kai wannan hotunan gidan nasu? In ma kaiwan za ka yi, adana mutuncinka, ije ikai, ai dai ba kai ba. To at long last, abin da take ce mana, tana da cikin ya kai sati 6, ya za ta yi da shi? An san da na bata na farko shine kar ta zubar da cikin, ta zauna da shi, saboda idan ta zubar, wani matsalan ne daban, tunda an riga an yi, ta je ta ji daɗinta a can. So ɗa ba abin da ya shafe shi, shi fa kawai ya zo ne ta hanyar da aka samar da shi, ba ruwansa, a bar shi rayu. Haka nake tunani. Dan yau ko ni ce na yi ciki, ba fata ba, wallahi ba zan zubar da abina ba, zama zan yi da shi abina. Ɗa ne kowa yana so. So wannan maganan da ne sai i jawo hankalin mutane, me isa zan ce ta bar cikin? Na ce to ba za ta iya gaya wa iyayenta ba, so gwara kawai ta bar cikin. Idan ta bar shi, ciki ya fito da kansa, sai a san ta ina za a kamo bakin zaren. So inda kuma na ga eh ni ma ban da gaske shine da aka ce auren ta saura 2 weeks, ya za ta yi? So ni a tunani na, ta kira saurayin ta gaya masa, in ya ga zai iya aurenta bayan ta haihu, sai a yi auren. In ba zai iya ba kuma, matan suna da yawa a gari, Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Amma ni ban ga amfanin an sa miki ranar aure wai ki fita ba. Inda iyayenmu za su gane wani abu, duk inda aka ce an sa wa yarinyan ka ranar aure, ko da tana wani abu baka sani ba, to ajiye ta a gida. Inda hali, ka ɗauko malamin islamiyyan ta, islamiyya ne dai ya zame mata dole, ko izo ina koya mata a cikin gida, ba sai ta fita ba. In ta ƙara fita, to za a miƙa ta ne ɗakin mijinta, amma in banda haka, a'a. Sannan sai kuma su matan auren da su da kansu suke neman mazaje.